Wannan ziyara din ya bambanta da a ce za ka ziyarci wani mutum sananne fitacce wanda yake da kima ga al'umma, ballantana a ce wannan mutumin yardajje ne a wajen Allah, yardajje ne a wajen manza. Me ya kamata ka yi domin ka kasance mai ziyara ta hakika? Daga cikin fa'idodin ziyara shine akwai wannan, saboda shi kanshi Imam Hussein alaihi salam yana cewa inna ma kharajtu talab al-islah fi ummati jaddi, na fito ne domin neman gyara ga al'ummar kakana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga lokacin da zaka je ka ziyarci Abi Abdullahi Hussein alaihi salam ko ka ziyarci wani bawan Allah na gari, to daga ciki ana sanin ta yaya ake raya gaskiya. Imam ya raya gaskiya ta hanyar ba da ran shi da ran waɗanda yake tare da su na iyalan gidan shi. Malamai suna cewa addinin musulunci ya wanzu ne albarkacin jinin Abi Abdullahi Husaini alaihi salam. Sannan abu na uku daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da muhimmancin ziyara a ɓangaren aƙida shine za ka san ƙarya da ma'abuta ƙarya. Za ka san ƙarya can, za ka san ɗabi'unsu, ɓangaren tarbiyya kenan. Nan kuma za ka san suwaye azzalumai, suwaye waɗanda suke mazalumai. Za ka san ma'abuta gaskiya, sannan ka san ma'abuta ƙarya. Lokacin da ka san zaluncin da aka yi ma Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, ta ɗaya ɓangaren kuma ka san suwaye azzalumai waɗanda suka kasance tare da waɗanda suka zalunci Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Wannan kan abin da ya shafi muhimmancin ziyara. Akwai kuma muhimmancin hidimta ma masu ziyara Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Kai musu hidima. Hidima ga mai ziyara ba ta taƙaitu ba ne da a ce ka bashi wani abu da yake da buƙata. Ko da ku ya zamo dalilin ka ne ya ji cewa ya kamata ni ma in ziyarci Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, wannan abin yana da muhimmanci sosai. Alal misali, a samu wani ɗan uwa wata ran ya ji jawabin su Malam Hafizahullah da suke magana cewa ya kamata a ce nan gaba jirage ake tadawa domin a je a ziyarci Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Sai ka ga cewa to kai wani irin ƙoƙari za ka yi wajen saka da wannan hanya ɗin? Ko kana da alaƙa da kamfanin jirgi, ko kana da alaƙa da ka sauƙaƙe mutane samun biza, ko kana da alaƙa da ka taimaka musu da wani abu, ko kuma in sun tafi sun bar iyali ka kai musu gudunmawa. Kana zaune a gidanka ka samu lada irin ta aikin haji da umra saboda ka ziyarci Aba Abdullahi alaihi salam. Sannan akwai ziyara wacce ake kira ziyara mutlaka, kowane lokaci ana da damar a yi ta. Zan yi ƙoƙari in karkare da duk da yake ina da lokaci. Ya ce wani zan yi ƙoƙari karkare da addu'a da yake tana da ɗan tsayi, na san kila ta taimaka ba za ta wuce da lokacin da aka ban ba. Addu'a ce da Imam Sadiq alaihi salam yake ma masu ziyarar Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, domin ka san muhimmancin ziyarar Abi Abdullah a nesa kai ko kusa. Akwai ruwaya da ta zo a kamilin ziyara na Ummi Mu'awiyah bin Wahab ya ruwaito ce ista'adantu ala Abi Abdullahi alaihi salam, na nemi izinin Imam Sadiq alaihi salam ya bani dama in shiga inda yake. Faqila li udkhul, sai aka ce da ni ka shiga. Fa dakhaltu fa wajadtuhu fi musallahu fi baiti. Da na shiga gidan inda Imam yake, sai na gan shi yana sallah a wajen a gidan shi daidai wurin da yake sallah, masallacin shi na cikin gida, sai na gan shi a wurin. Fajalastu hatta qada salatahu, sai na zauna sai da Imam ya gama sallah. Fa sami'tuhu yunaji rabbahu, sai na ji Imam yana ganawa da Ubangiji. Ganawa da na ji Imam yana yi da Ubangiji, sai na ji yana faɗin wata addu'a ta musamman. Me yake cewa? Allahumma ya man khassana bil karama, ya kai Ubangiji wanda yake ɓance mu mu Ahlul Baiti da wata irin karama, wa wa'adna bis shafa'a, kuma ya kai ubangijin da ya mana alƙawarin za mu yi ceto, wa khassana bil wasiya, ya ubangijin da yake ɓance mu a matsayin mu ne wasiyan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa aqana ilma ma madha wa ilma ma baqiya, ya kai ubangijin da ya sanya ya ba a ubangijin da ya ba mu ilimin waɗanda suka gabata da wanda za su zo nan gaba. Waje al'afidatan minan nasi tahwi ilaina, wannan ishara ne zuwa ga aya Alqur'ani. Ya ubangijin da ya sanya zukata na bayan Allah suna karkata zuwa ga Ahlul Baiti. Za ka ga mutum ko da ba dan shi'a ba ne, yana jin wani abu da ya shafi Ahlul Baiti sai ka ji ya ji abun ya mishi. In Abun jajanta ne ya jajanta, sai shi bai ji daɗi ba. To ya ubangijin da ya sanya zukatan mutane tana tunkara inda muke. Sai Imam ya ce ikfirli, ya Allah, ina neman ka gafarta mini, wal ikhwani, ina neman ka gafarta ma duka ƴan uwana, wasu wa da qabri Abi al-Husayn. Allah, ina roƙon ka gafarta ma masu ziyarar kabarin babana Husaini alaihi salam. A daga nan Imam sai ya fara bayanin suwaye maziyartan Abi Abdullahi Husaini alaihi salam. Sai ya ce alladina anfaqu amwalahum, waɗannan mutanen waɗanda suka ciyar da dukiyoyinsu saboda me? Dan su ziyarci Abi Abdullah. Wa ashkasu abdanahum, suka fitar da jikinsu waje, da suna wani waje a rufe ko yana cikin ƙasar shi cikin wani aminci ko abin da ya kama da haka, amma yanzu gashi ya fito ya kama hanya yana tattaki, sawa'un daga Najaf ne ko daga wani gari, ya zai ziyarci Abi Abdullahi Husaini alaihi salam. Ragabatan fi birrina, waɗannan mutanen da suka tafi ziyara ba wani abu suke nema ba sai dan kwaɗayi zuwa ga zamo sun mana biyayya, sun sa da zumunci na gidan manzon Allah. Ragabatan fi birrina, abin da yasa suka je ziyara saboda kwaɗayin ya zama sun mana biyayya. Wa raja'an lima indaka fi silatina, sannan waɗannan mutanen da za su je ziyara Abi Abdullah sun fita ne saboda fatan su samu abin da ke wurinka wanda kake ba bawa idan ya sada zumuncin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu ruran adkhaluhu ala nabiyyi. Imam Sadiq alaihi salam yake cewa ya Allah, wa'annan bayan Allah da suka fita za su ziyarci Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, tabbas sun shigar da wani irin farin ciki ne ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kai kuma kana son a shigar da farin ciki ga manzon Allah. Wa ijabatan minhum li amrina, sannan ya ce ya Ubangiji, wannan addu'a din ko suke ziyara Abi Abdullah, aradu bidalika rida, Allah sun yi haka ne domin neman yardarka. Fa kafihim anna bir ridwan, sai ce Allah muna roƙon wani abu. Imam Sadiq ne yake roƙon Allah wani abu, ya ce Allah ina roƙonka waɗannan da suke ziyara Abi Abdullah ka ba su sakamako. Wani irin sakamako za ka ba su? Sai ce bir ridwan, Allah ka yarda da su, ka ba su ridwan. Wasu ce ridwan matsayi ne aljanna, amma dai yana kunsar yarda Allah maɗaukin sarki. Wa kala'ahum bil laili wan nahar, sannan Allah ina roƙon masu ziyartar Abi Abdullahi Hussein alaihi salam ka ba su kariya dare da rana. Du'a Imam Sadiq alaihi salam da yake ma masu ziyarar Abi Abdullah. Wa khalif ala ahlihim wa auladihim, Allah ka zama Allah ba zan tsaya karanta matani ba saboda lokacin da aka bani kusa. Sai ce Allah ka kare su daga sharrin duk wani jabberi anidi, azzalimin da yake mai tsaurin kai, mai girman kai, Allah ka kare su daga sharrin shi. Allah ka kare su daga sharrin duk wani mai rauni na halitta ka ko kuma wani wanda yake ganin shi yana da ƙarfi. Allah masu ziyara Abi Abdullah duk inda suke suka nufi Abi Abdullah domin su shigar da farin ciki ga manzon Allah, Allah ka ba su wannan kariya. Allah ka kare su daga sharrin shedanu na mutane da aljannu. Addu'a Imam Sadiq ga masu ziyarar Abi Abdullah. Sannan sai ce wa a'tihim afdala ma amalu minka fi ghurbatihim an awtani. Wa'annan mutanen da suka taso suka bar gidajensu suka nufi Abi Abdullah, Allah ka ba su fiye da yadda suke fatan za su samu. Sannan sai yake cewa wa ma atharuna bihi ala abna'ihim wa alihim wa qarabatihim. Sannan abinda suka fifita mu da shi, suka ce sun bar komai domin Abi Abdullah, to Allah ka ba su fiye da abin da su suka ciyar. Sannan sai yake cewa ya Ubangiji, inna a'da'ana abu alaihim bi khurujihim. Yace Allah ka san fa makiyan mu lokacin da aka ce ga mutane sun fita dan Imam Hussein alaihi salam, makiyan mu fa suna aibata su, kuma ko ina haka yake. Yace makiyan mu suna aibata su. Sannan duk da haka wannan aibatawar da ake musu bai hana su sun fita sun nufi wajen ziyara Abi Abdullah alaihi salam. Sai ke cewa Allah ina roƙonka kai rahama ga waɗannan fuskokin da rana take canza su, sun kama hanya za su je ziyara Abi Abdullah, rana tana bugun fuskokinsu, Allah kai musu rahama. Allah ka yi rahama ga wannan kumatun nasu waɗanda suke jingira su ga kabarin Abi Abdullahi alaihi salam suna yin ziyara. Allah ka ji kan wannan hawayen da suke zubarwa saboda tausayi gare mu, Allah su kuma kai musu rahama waɗanda suke zubar da hawaye saboda Abi Abdullahi alaihi salam da ahlul baiti.
Sai yake cewa Allah, wannan zukatan nasu waɗanda suka yi raki suka ƙuna saboda sun ji abin da aka yi ma Abi Abdullahi alaihi salam, Allah ka sanya rahama a cikin wannan zukata ɗin. Sannan sai yake cewa ya Ubangiji, wannan kukan da suke kasa ya zama rahama gare su. Sannan Allah na sa ina roƙonka, wannan Imam Sadiq yake faɗa, yake cewa Allah ina roƙonka, waɗannan bayan Allah da suke ziyarta Abi Abdullahi alaihi salam, ni na zama musu lamuni, na baka ajiyarsu, ajiya ta ce gare ka. Sannan sai yake cewa Allah ka ji kan wannan, kuma ina son Allah ka sa rawukan su ranar alkiyama lokacin da kowa ke tsananin jin kishi, to su kuma ka sa su ya zama suna cikin ƙoshi wanda ba kishi bayan shi har abada. Shi ne ruwaya mai ruwaita wannan ruwaya ɗin sai yake cewa Imam bai gushe ba yana addu'a a sajada, a sajada fa yake wannan addu'a ɗin. Sai da ya juya sai na ce da shi ji'iltu fidak law anna hadha allazi sami'tu minka kana liman la ya'rifu Allah azza wa jalla la dhanantu anna an-nara la tad'am minhu shay'an abada. Sai shi ne ruwa yake cewa ta Imam irin wannan addu'a irin ta yake irin wannan addu'a ga mutum, ya ce to aini a iya tunanina da za a samu wani mutum wanda shi kwata-kwata bai ma yadda da Allah ba, bai san Allah ba, in dai imami kai mishi irin wannan addu'a tabbas ba da za a yi ta ci shi, ballantana wanda ya san Allah da manzon Allah ya san Ahlul Bait alaihi salam. Sai ya ce wallahi ya Imam, laqad tamannaitu anni kuntu zurtuhu wa lam ahuj. Sai ya ce ai ni da na ji kana wannan addu'a sai ne fatan da ma ban je haji wajen Imam Hussein din naje saboda irin wannan ladan. A ƙarshen ruwaya ɗin da yake lokacin da aka ban ya kusa saura minti 1 da ɗan wani abu, sai yake cewa ya kai Mu'awiya, lam tad'u zalik ji'tu fi dak alam lam ara anna al-amra yablughu hadha kullahu. Shi yake ga ma Imam cewa ai ni ban ɗauka abin ya kai haka ba. Sai Imam ya kare mishi da wata magana, sai ce da shi bari in gaya ma wani abu, wannan addu'ar da kaji ina yi ga maziyartan Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, man yad'u li zuwarihi fis sama akthara mimman yad'u lahum fil ardi. Duk waɗanda suke ma masu ziyara Imam Hussein alaihi salam addu'a a sararin samaniya sun fi yawan waɗanda suke ma maziyarta Abi Abdullahi Hussein alaihi salam addu'a a doron ƙasa. A dunkule a nan ina son in ce ziyara Abi Abdullahi Hussein alaihi salam tana da muhimmanci sosai, sannan tana da lada, lada kuma tana da tasiri na duniya da lahira, amma da sharaɗi ya zama kana ziyara ɗin arifan da haƙƙi, ka san wa kake ziyarta, sannan ne ya hau kaina dangane da Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Da fatan Allah madaukin sarki ya samu daga cikin maziyarta na haƙiƙa ga Abi Abdullah a duk inda muke, kuma ya samu daga cikin waɗanda wannan ladar da ake samu ta ziyara Abi Abdullahi alaihi salam za ta amfane mu duniya da lahira.
Da gane zahirin wannan harka. للمسلمين حجة إسلام دكتور شعيب من هذه الحركة. Malam mu'amalarsa ta samun gane kusa da nesa ‘ya'yan mabruka. Shakarnakum ya zal hujja mimman ba'il huda ainil harka. Har ma dai tamanna lakum kullal khairi bi shakalin amiqin la shakka. Allah ya bai wa mu lahiya da Zakzaky kogin albarka.
Allah ta'ala ce da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Wal mutasaddi.